Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labaranmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Hannu ya sa ya ɗago da haɓarta ya ce, "Hmm." A hankali ta fara sauka daga kan gadon, riƙo ta ya ce, "Let me." Gyaɗa kanta ta yi tare da barinsa ya ɗauke ta zuwa cikin bayan gidan, saboda daman ya san nan ɗin za ta je. "Za ka iya tafiya," ta faɗa lokacin da ya ajiye ta. Ba tare da ya yi magana ba ya ƙarasa cikin bayan gidan tare da haɗa mata ruwan wanka. Sannan ya fice. Da murmushi ta bi bayansa kafin ta kulle ƙofar bayan gidan. Sai da ta gasa kanta da kyau kafin ta fito, inda ta same sa riƙe da cokali a kan dining. Amma yana kallon ƙofar toilet da alamar ita yake jira. Yana ganin fitowar ta ya miƙe da sauri tare da nufar wajenta. Ɗaukar ta yi cak sannan ya kai ta kan kujerar dining. A shagwaɓe ta ce, "Ban sa kaya ba fa." Sai da ya zauna kafin ya ce, "Mu fara cin abinci tukunna." Ba musu ta ɗauki cokali saboda daman yunwa take ji. "Su waye nake gani haka?" Maryam ta tambaya tana riƙe haɓarta lokacin da ta buɗe ƙofa. Murmushi Murad ya ce, "Ai kya bar mu mu shiga tukunna." Matsa musu tai suka shiga sannan ta mayar da ƙofar ta rufe. Zama suka yi a kan sofa inda Zuli ta lafe a jikin Murad kamar wata kyanwa. "Bari na kira sa," Maryam ta faɗa tare da shigewa cikin gida. Can sai ga ta ta fito. Zama ta yi a kan kujera ta ce, "Wai yana zuwa, kun san dole sai ya kimtsa." Gyaɗa kai suka yi suna mai mayar da hankalinsu kan TV. "Ko notification babu za ku zo gidan mutane?" Faki ya faɗa lokacin da ya fito. "Notification? Mu message ne? Ko WhatsApp ko Facebook ko kuma Instagram da za mu muku notification?" Zulu ta tambaya tana daɗa mayar da hankalinta akan TV saboda interesting movie da ake yi. Mohenjo Daro har da su riƙe remote tana ƙara volume kamar ita ce uwar gidan. Kallon ta yi da kyau ya ga hankalinta ba ma a kansa yake ba, sai ka ce ba ita ta yi maganar ba. Guntun tsaki ya ja tare da zaunawa a kan kujera. Sai wani shan ƙamshi yake yi, ga wani sabon haushin da yake ji. Murmushi Murad ya ce, "Ko irin abin jiƙa maƙoshin nan babu? Ai ba ku ce za ku zo ba da mun ajiye muku." Maryam ta faɗa a hankali. Ɗagowa Zulu ta tana kallon Maryam da ta yi magana, gyara murya ta ta ce, "Wai ni kam ban gane ba. Kuma na ga gidan ƙanin mijina, wato Faki, wanda suka zo duniya a rana ɗaya da Bakiya muka zo. Tun ɗazun sai wani feeling kanku kuke yi. An ce fa baƙonka annabinka, amma ko ruwa ba za mu samu ba. Gaskiya akwai gyara a al'amarinku." Ta ƙarasa tana jan tsaki. Riƙo hannunta Murad ya yana mai murza yatsun hannunta ya ce, "It is okay, Zulina. Kar ki manta haƙuri muka zo badawa." Kawar da kanta ta gefe ɗaya tana cewa, "Don mun zo bada haƙuri shine I said it is okay ko?" Murad ya faɗa cikin takaici. Murkuɗe bakinta ta tana ɗaukar remote ɗin da ta ajiye a gefenta. Tana kuma ƙara volume ɗin TV ɗin. Girgiza kai ya yi inda Faki ya kafe Zuli da idanuwa yana ji kamar ya mazge ta ko zai ji daɗi. Ko zai ji daɗi. "Bro, so sorry for slapping you." Da sauri Faki ya sa hannu a fuskarsa saboda ji ya kamar yanzu Murad ya mare shi. Da kallon mamaki Maryam take bin su da shi saboda gaba ɗaya bai faɗa mata ba, ita dai ta ga shatin yatsu, amma ganin ba fuskar tambaya ya sa ta yi shiru. Ajiye remote Zulu ta tana kallon Faki da ya kasa cire hannunsa a kan kumatun. Sai yanzu ta gane haƙurin me suka zo bayarwa, saboda da ta zata haƙurin ɗago su suka zo bayarwa. "I did not mean to hurt you, kawai dai maganar ne bai min daɗi ba a lokacin. Shi ya sa na slapping naka out of anger. I'm sorry, ka ji?" Ya sake faɗa in a pleading tone. Kawar da kai Faki ya cikin son mayar da hawayen da yake son sulalo mai. Saboda abin ba ƙaramin ci mishi rai ba, saboda tun da suke ba a taɓa marinsa ba. Amma a kan mace yayansa ya mare sa. "Bros in law, ka yi haƙuri ka ji?" Zulu ta faɗa cikin sanyin murya. Hannunsa ya sauke daga kumatun nasa yana kallon sa har wani cije leɓɓa yake yi. Maryam ce ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Baby, sorry, it is okay." Ya faɗa a hankali kamar zai yi kuka. Tashi Murad ya ware hannunsa ya ce, "Come and give me a hug if it is okay." Shi ma tashi ya rungume Murad yana sakin ajiyar zuciya a hankali.
Breaking hug ɗin suka yi inda Zulu ta katse su da faɗin, "Tab, an yi ragon namiji a nan." Dariya suka sa gaba ɗayansu. Maryam kuma ta ce, "A ganin ki ba? Ai mijina jarumin namiji ne." I see. Shi yasa na ga yana hawaye saboda mari ɗayan da ya sha." Zulu ta faɗa cikin tsokana. Mitsi-mitsi ya da idanuwansa, "Ai gwanda ni an mare ni, an mare ni, mijinki fa?" Da hannu ta dakatar da shi tana faɗin, "Don't even go there, saboda mijina jarumin jarumai ne, hope ka gane." Dariya suka fashe da shi gaba ɗayansu, haka dai suka dinga hira cikin raha kamar babu abin da ya faru. Har su Zulu suka koma gidan Ammi. Abuja, Nigeria. A gajiye suka isa gidansu wanda an riga da an gyara musu komai. Wanka suka shiga a tare saboda a kwana ukun da suka yi komai ya canza, ba ta wani jin kunyarsa sosai. Tunda ya nuna mata baya son hakan, ita kuma ta ƙudura a ranta duk abin da baya so za ta yi ba, ba za ta yi ba, shi yasa ta rage jin kunyarsa. Amma dai har lokacin ba ta yarda wani abu ya shiga tsakaninsu ba, amma tana bari yana rage zafi ta romance. Suna fitowa wayar Murad ya ɗau ƙara saboda daman suna isa Najeriya ya canza SIM nashi zuwa na Naija. Ita ta ɗauki wayar, shi kuma ya ƙarasa wajen wardrobe domin ɗaukar musu kayan bacci. Cikin murnar ganin sunan mai kira ta ɗauki call ɗin tana faɗin, "Wa alaikis salam. Kamar kin san yanzu na gama raya ki a cikin raina." Dakatawa Murad ya tsaya kallon ta, a hankali ta ƙarasa wajensa tare da jinginuwa a jikinsa. Shi kuma ya gyara mata don ta yi balance duk da a tsaye suke. "Eh, yanzu muka fito daga wanka ma." Ta faɗa tana kallon fuskar Murad da ke ɗauke da alamar tambaya. Matsawa ta daga jikinsa tana ƙunshe dariyarta ta ce, "I, yanzu in na gama shiryawa zan sha." Ok, zai ji. Ok, zai ji, mu kwana lafiya. Tana gamawa ta ajiye wayar tana kallon Murad da ya haɗiye hannayensa yana bin ta da wani shu'umin kallo. Ɗaurin towel ɗinta ta gyara kafin ta ce, "She said I should extend her greeting." "Who?" Ya tambaya a kasalance. "Ammi." "Shi ne baki bata mun gaisa ba?" "Ai bata ce in baka ba, kuma ka san in ta mun magana kamar ta maka ne. So hurry up ka fito mana da kaya saboda bacci nake ji." Ta faɗa cikin ɗarɗar saboda ganin yadda yake magana a hankali. Har wani lashe lips yake yi irin she is tipsy ɗin nan. Rufe wardrobe ya yi ba tare da ya ɗauki komai ba, sannan ya fara takowa wajenta. A hankali kamar wanda baya son a ji motsin takunsa. Wani yawu ta haɗiye tana ƙara jan towel ɗin jikinta sosai. Sama sosai wanda hakan ya sa ko tunu wanda ya sa ya rufe ta duka. Juyawa ta yi da sauri gabanta na dukan goma sau goma. Rungumo ta yi ta baya tare da zura kansa ta wuyanta. Cikin rawar murya fa ta ce masa, "Bacci." Wai yaushe za mu je ganin Umma? Gobe za mu je. Bebin Zulu fa? You know na yi missing ɗin yarinyata, ta sake faɗa. Ɗan lumshe jajayen idanuwansa ya ce, "Don't worry, ita ma za mu je mu ganta." Murmushi dai ta ce, "Please mu je da ita." "Ina kenan?" Ya tambaya kamar bai gane me take faɗa ba. At the same time kuma yana kissing ɗin yatsun hannunta da suka sha jan lalle. Turo baki ta ce, "Mu tafi da ita honeymoon ɗin mana." Zaro idanuwa ya ce, "You must be joking, right? Raino za mu je kenan ko cin amarci? Come on. Allah na san she will not disturb kuma haɗi." Yana ƙarasa maganarta, tana ƙarasa maganarta saboda ya san ɓata lokaci ne ya tsaya jin ƙarshen abin da za ta ce. Zulum Murad Shopping Mall, Abuja. Tafe suke a hankali cikin shauƙin so saboda kana ganin su za ka ga wa'innan masoyan asali ne. Duk ma'aikatan supermarket ɗin sun nutsu saboda manaja ya faɗa musu cewar mai supermarket ɗin ce ta zo. Ko'ina suka gifta gaisuwa ake bin su da shi, inda wasu kuma suka cika da mamakin ganin wacce aka kira da mai wannan ƙaton wajen. Ganin yadda manaja yake bin sa a baya kamar bindi ne ya sa Zulu cewa ya tafi. Cikin girmamawa ya amsa da to. Murmushi kawai Zulu ta tare da daɗa riƙe Murad da kyau kamar za a ƙwace mata shi. Haka suka dinga ratsa wajen suna kallon wajen cike da sha'awa ga wani farin cikin da take ji.
Ganin a ƙarƙashinta wasu suke samu. Wajen kayayyakin yara suka nufa a sama, nan ta ɗaukar wa Daddy, wato ɗan Ammi, kayan wasa da kayayyakin sawa. "Ina zuwa mine," Murad ya faɗa yana sumbatar kumatunta. Murmushi ta sakar mai tare da cire hannunta a nashi. Wani waje daban ya wuce wanda zallar expensive clothes na mata kawai ake siyarwa a wajen. Karo suka ci da wata 'yar ƙwalisa wacce ta sha kwalliya mai class, kuma kallo ɗaya mutum zai mata ya san ita ma 'yar gidan masu shi ce. Cikin jin haushi sosai ta ce, "How dare you, ka san nawa aka siya min bag ɗin nan da ya faɗi sanadiyyar ka? So sorry." Murad ya faɗa cikin takaici yana kuma tsugunnawa don ɗauko mata bag ɗinta da ya faɗi ƙasa. Duk da ba wani datti ba saboda ba ƙura a ƙasan, amma ya kaɗe mata saboda ya san darajar kuɗi kuma ya san nawa ake siyar da jakar. Saboda Ƙudusiya na da irin ta sak wanda take zuwa school da shi lokacin suna makaranta. 4 years ago kenan. Tsayawa ta yi tana kallon sa saboda sosai ya yi mata kyau, kuma ko ba a faɗa mata ba ta san Balarabe ne. Shi kuma sai faman miƙa mata yake yi, amma ina, 'yar mutane ta yi nisa. Ta ɗayan ɓangaren ya hango Zulu tana zuwa, amma ita ba ta hango su ba. Hakan ya sa shi kiranta, "Mine." Firgigit yarinyar ta ɗau hankalinta. Cikin jin kunyar kallonsa da take yi ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Me yake faruwa a nan?" Zulu ta faɗa cike da kishi, ga kuma jakar da ke hannunsa. Murmushi yarinyar ta yi tare da matsawa gefen Murad kamar dama tare suke da shi, ta ce, "Meye aka kasa da ke a nan, madam?" Kallon kallo aka hau tsakanin Zulu da yarinya, can Zulu ta saki dariya. Kafin ta yi magana har yarinyar ta ce, "Dear, ka ga ka zo mu bar nan kar ta cije mu, ka san an fara sanyi kuma yanzu hauka sun fi tashi. Ka ji min ƙarfin hali ni Zulun Murad. Pumpkin, a ina ka samo wannan 'yar kalan dangin?" Zulu ta tambaya tana jan hannun Murad. Zulun Murad. Pumpkin ta tambaya cikin neman ƙarin bayani. "Mine, actually ba da sani na na bige ta ba, shine fa na ɗaukar mata jakarta saboda ba son so wani ya miki hakan ba. And I even said sorry to her." Murad ya ba wa Zulu amsa yana miƙa mata jakar yarinyar. Galala ta tsaya tana kallon dukkan su biyun saboda dama so take ta ɗaga class ɗinta a idon Zulu. Ashe tare suke da shi ma. Wani irin kunya ta ji ya rufe ta saboda har an fara kallon su. Hannun yarinyar Zulu ta riƙe sannan ta sa mata bag ɗin ta ce, "Ga shi ko 'yan mata, amma kalan dangi bai yi fitting ɗinki ba sam." Aisha aka kira yarinyar. Aisha aka kira yarinyar daga baya. Juyawa ta yi ƙafafunta na ɗaukar rawa saboda babanta ke kiranta. Manaja ne ya ƙaraso yana washe baki ya ce, "Ranki shi daɗe, ita ce ‘yata Aisha." "Au, ‘yarka ce ashe." Zulu ta faɗa cikin fara'a. Gyaɗa kai ya ce, "I, ranki shi daɗe." Kallon Aisha ya ce, "Kin gaishe su kuwa?" Cikin rashin fahimta ta kalli baban nata, ganin bata amsa ba ne ya sa baban cewa, "Ai mai mall ɗin nan kenan da mijinta." Garab ta ji an buga abu a kanta. Cikin ladabi ta fara kwasar gaisuwa a wajen Zulu da Murad, wanda hakan ba ƙaramin dariya ya ba su ba. "It is okay, Aisha." Murad ya faɗa a hankali, murmushi ta musu kafin ta bar wajen cikin rawar jiki. A zuciyarta sai hamdala take yi saboda ta san da ta musu rashin kunya wataƙila ta kori babanta daga aiki. Da kallo suka bi ta, inda a nan ne idanuwanta suka sauka a cikin na wani ɗan gaye mai sanye da kayan ma'aikatan wajen da ke kallonta. Ganin ta ƙure sa da idanuwa ya sa shi ƙarasowa wajenta cikin sanyin jiki domin kwasar gaisuwa. No, Aunty Zulfa, ya faɗa kamar mai tsoron magana. Kallonsa dai tana son tuno inda ta san shi. Husaini, ina ka shiga tun ɗazun nake nema? Cak maganar ta ya maƙale tana kallon waɗanda suke gabansu. Zaro idanuwa Zulu tai tana nuna ta da yatsa cikin son tabbatar da wacce ta gani ta ce, "Hassana ko? Ina wuni?" Budurwar ta faɗa cikin jin kunya. Fuskar ta sake ta ce, "Kwana da yawa, ya Yusaira?" A daƙile ta ce, "Tana nan." "Kar dai a nan kuke aiki?" Ta sake tambaya. "Eh anty, a nan ne. Tunda Anty Yusaira ta dawo gida muka fara aiki a nan." "Ayya, ya Farid ɗinta? Ko da yake samun lambar ta zan kira ta mu gaisa."
Ta faɗa tana miƙa wa Hassan waya. Sunkuyar da kai Hassana ta kafin ta ce, ba ta da waya ai, kin san tunda ta dawo gida take rashin lafiya. Subhanallahi, me yake damunta haka? Ta tambaya cike da jimami. Ganin ba su amsa ba ne ya sa ta ce, a wani asibiti take? A gida ne, ba asibiti ba. Hussein ya ba ta amsa. Cikin rashin jin daɗi ta ce, oh shit, ba ni address naku. Ba ta suka yi ta musu godiya sannan suka tafi. Kallon Murad da ke tsaye a gefenta ta yi ta ce, sibling ɗin Yusaira ne. Murmushi kawai nan suka ci gaba da jidar kaya kafin suka fice daga mall ɗin. A hanya suka haɗu da Iqbal. Nan suka tsaya suka gaisa sannan kowa ya yi hanyarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin.